Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine mijinta ce. Aikinsa shi zunzurutun ni'ima yake ƙara wa mata. Take ki ɗan ɗebo shi, ki ɗan sa shi a tafin hannunki, ki ɗan ɗebo shi ki sa a tafin hannunki, sa ruwa ɗan kaɗan, ki juya, ki juya, ki juya. Take zai fara aiki, za ki ga yana yi. To mata sukan sa shi a ainihin halittarsu. In suka sa, take mace za ki ga tana zuba da yardar Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen wannan magani da muke ce masa mijinta ce. To bayan shi kuma akwai wannan salasu na daƙiƙa, kamar yadda na gaya ma, ma'ana 30 minutes. Shi kuma sha ake yi. Shi a cikin sama akwai kwalaba kyauta da muka sa ta maganin sanyin mara. Kyauta tana nan, ita sha ake yi ko a zuba a shayi. Shi ma wannan ƙwaya takwas takwas ne a ciki, na ni'ima ne. Take ruwa zafi ko shayi ba madara ake sawa, ɗaya safe ɗaya dare, ɗaya safe dare, a tsawon kwana 4. Magani na ƙarin ni'ima ta mata. Alhamdulillah. To bayan wannan kuma, wannan cibiya ta shahara wajen maganunuwa dai na mata har ila yau. Misali kamar wannan, wannan shine abin da muke cewa haɗin gab-gab. Haɗin me? Haɗin gab-gab na Fatimatu Islami. Shi wannan haɗin gab-gab wani magani ne namu da muka yi shi musamman saboda mata. Amma fa mu sani, shi wannan magani da ka gan shi, da yawa wasu matan sukan ce sukan yi maganunuwa na mata ba su yi musu aiki. Sukan yi maganunuwa na mata ba su yi musu aiki. Ko kiwon turare bai muke aiki ba, ko na ƙara soyayya na maza. Ku zo ku jarraba wannan matan. Ku zo ku jarraba wannan, ku ga abin mamaki, ku ga abin mamaki, abin al'ajabi. Ba wani abu ne, wannan haɗin gabgab ne. Kun san gabgab gashi nan ko ina, amma ina ake bambantowa wajen haɗinsa da yanda ake aikata shi. Wannan shine haɗin gabgab wanda za mu baki ki tsuguna a kansa take. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ki ji yanda yake higa jikinki, kuma za ki yi mamaki yanda mijinki zai juya al'amuransa gare ki, zai karkato da hankalinsa gare ki. Ki yi wannan turare, za ki ji yana da ƙanshin mamaki har tsawon kwana 7 ki gani. In dai ya shiga, fatanmu a ce wani al'amari na aure ya shiga tsakaninki da shi a wannan rana. Wannan shine haɗin gabgab.